Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 10. Da rarrafe ta ƙara sauran Hafiz ɗin, hijabin kanta har ya sauka zuwa wuyanta. Kafar shi ta riƙo. "Wallahi ya Hafiz, fyaɗe aka yi min." Tura ta da ƙarfi, macuciya, muguwa, azzalima mai son kanta. "Amal, kin cuce ni, kin ci amana ta. Allah ya isa." Kafin ya ƙarasa faɗin ya faɗa ƙasa sume. Da sauri ta je ta riƙe shi cikin wani irin mugun tsawa. Abba ya ce, "Stay away from my son." Tsayawa ta jikin na rawa, kanta ko ɗan kwali babu. Hijabin ya sauka zuwa kafaɗarta, gabaki ɗaya ta rikide ta zama kamar mahaukaciya sabuwar kamu. Gashin kanta ya sauko har kafaɗarta. Sai riƙe mutane take tana cewa, "Wallahi fyaɗe aka mun." A cikin abokan baba ne aka samu wani ya sa shi a mota suka kai shi asibiti tare da Anta Suwaiba. Hafiz ma ɗaukar shi su Munif suka yi suka sa shi a mota. Farida ce ta kira number Munif, yana ɗaga ya ce, "Ana ganin ku cikin hijabi kamar mutanen kirki, ashe na banza ne, kun ji kunya wallahi." Kashe waya ya cikin ɓacin rai, jikin Farida sai ɓari yake, ta kasa zama, sai zirga-zirga take yi. Amala haka mazan suka watse a ƙofar gidansu suka bar ta ita kaɗai tana roƙon su su dawo don Allah. Babu wanda ya kula ta sai ma kallon banza da suke binta da shi. Zubewa ta akan gwiwonta har sai da ya fashe fara jini, amma sam ko a jikinta bata ji ba. Kuka ma tana neman shi ta rasa. Farida ce ta fito daga gidan hannunta riƙe da kayanta tana share hawaye. Da sauri ta miƙe kamar za ta faɗi. "Farida, ke ma tafiya zaki ki bar ni a wannan halin? Idan ban tafi ba zama kike so na yi Amal? Kin zuba mana da mutunci, kin je kin yi abin da bai dace ba. Ki je ga ki ga duniya." Tafiya ta Amal tana riƙe jakanta, fusgewa ta ture Amal din. Faɗuwa ta ƙasa sai da fuskar ta ji ciwo. Farida ko juyawa bata ƙara yi ba har ta bar layin. Sauran ƙawayensu su ma fitowa suka yi. Amal tana kallon su jikinta ya mutu sosai. "Ku gafarce ni don Allah." "Ki gafarci kanki dai, dan kanki kika yi wa laifi." Maryam Haidar ta magana ranta a ɓace. Barin wurin suka yi, kowa yana tsaki. Zama ta a ƙasa auren ba ma ta son ta shiga gida. Ba ma haka ba, ta san ko da ta miƙe da wuya ƙafafunta su iya takawa, ji take sun yi mata mugun nauyi. Yara ta gani sun zo wurin suna wawa akan goro da cingom da aka tanada domin ɗaurin aure. Wani katutun bakin ciki ne ya sako mata daga kwakwalwarta har zuwa cikin zuciyarta. Maryama ita ce ƙawarta na unguwa, zuwa ta wurin ta riƙo hannunta. "Ki tashi ki shiga gida, Amal, zaman ki a titi ba zai ƙare ba. Zai ƙare ki da komai ba sai zagin da zaki ƙara wa kanki." Share hawaye ta ɗago tana kallon Maryama ɗin. Rigar da ya rufe ciwon da ta ja kafar ta ta ɗan ja kaɗan. Ciwo ne babba a kafata kuma alama yanzu ta ji shi dan jini sai bulbula yake yi. "Maryama, ki ga kafata ki gani, na ji ciwo sai jini take yi." Tausayinta ne ɗarsa a zuciyar Maryama da muryar lallashi ta fara baiwa Amal ɗin haƙuri. "Ki haƙuri, ciwon zai warke." Hannu Amal ta saka a kunnenta ta toshe. Ba ma ta son jin magana daga bakin kowa, zuciyarta ta farfasa kawai take. "Ya kamata ki je asibitin da aka kai babanki." Da sauri ta miƙe domin tsabar tashi hankali har ta manta da cewa an tafi da baba asibiti. Jini ta je na shirin kada ita a ƙasa. Dafe bango take yi wanda yake gefenta domin tana da buƙatar dauriya a wannan lokacin. "A wani asibiti aka kai shi?" Ta faɗa muryar ta yana rawa. "Na ji Anti Laila tana cewa specialist aka kai shi." Bata jira komai ba ta fara tafiya zuwa bakin hanya domin samun abin hawa. "Ki ba hankali kada ki faɗi fa." "Gara na faɗi da na rasa mahaifina," ta faɗa tana tangal-tangal kamar wacce ta sha abu. Lallan ƙafarta da hannunta duk sun ɓaci da ƙasa. Hannu ta fara ɗagawa daidai lokacin da ta iso bakin hanya. "Hajiya, ina zuwa?" Wani mai madaidaicin mai adaidaita sahu ne yake tambayar ta. "Specialist hospital, shiga mu je." Dogayen ƙafarta masu ɗauke da zanen fulawa ta zura cikin napep ɗin. Zama ta tana kallon titi, bata damu da ta share hawayen da yake sauka a idanunta ba. Mutane sai kallon ta suke duk da a cikin napep ɗin take, amma kan bai hana a gane tana kuka ba. Suna isa bakin specialist ɗin ta fita. "Hajiya, kuɗi fa?" Daradaran idanuwanta wanda suka cika da hawaye ta ɗago tana kallon shi. "Hajiya, kuɗi na nace." "Don Allah ka yi haƙuri, ba ni da kuɗi. Idan na samu zan baka, ko kuma ka je gidanmu ka karɓa, yanzu matsala ce ta fito da ni babu shiri." Ta faɗa tana ƙoƙarin tafiya domin gabaki ɗaya hankalinta yana kan mahaifinta, so take ta ga wani hali yake ciki yanzu. "Ban gane baki da kuɗi ba, dama kin san baki da kuɗi kika shiga mun napep, wallahi sai ki biya ni kuɗi na." Tafiya ta bar shi tsaye wurin yana kiranta, ko juyawa ba ta yi ba. Cikin asibitin na da girma, hannu ta saka ta riƙo gefen hijabinta tana kallon mutane, gabanta na faɗuwa, ƙirjinta na bugawa, ga kuma kanta da yake sara kamar ba a jikinta yake ba. "Don Allah yar uwa, ko kin ga wani mutum wanda aka kawo yanzu?" "Eh, kamar na gansu a ICU, Intensive Care Unit," cewa madaidaiciyar matar da Amal ɗin ta tambaya. Kafin ma ta ƙara magana Amal ta bar wurin har tana haɗa da ɗan gudu-gudu, sai da ta isa kafin ta ɗan natsu kaɗan. Sanin cewar likitocin ba sa son ka je gun marasa lafiya a firgici. A hankali ta fara tafiya tana shiga tana buɗe ƙofar, bakin ta ɗauke da sallama. Ido huɗu suka yi da baba wanda ya jingina bayan shi jikin gadon da aka kwantar da shi. Jikinta ne ya fara kirma ganin yadda baba ya ɗauke kai daga kallonta. Hannayenta ta haɗe tana murza cikin hankali ta fara ɗaga nan nauyin ƙafarta zuwa wurin shi. Anti Suwaiba da Anti Laila suna zaune daga gefe, kowa ya rafka tagumi. Fuskokinsu bushe da hawaye, alamun sun rabza kuka son ransu.
Rike jikin gadon ta sannan ta durƙusa ƙasa daidai kafar baba ta sunkuyar da kai zuwa ƙasa. Hawaye ne ya fara daga daga idanunta yana sauka akan farin tiles ɗin da yake shimfiɗe a ɗakin. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta fara magana. Baba, na san na yi maka laifi, amma ka dubi maraici na, ka dubi ƙanƙanta na, ka kuma saurare ni. Wani irin kallo ya aika mata wanda daga shi sai Allah ne kaɗai suka san ma'anar shi. Wallahi tallahi na rantsi da Allah fyaɗe aka mun. Waye miki fyaɗen? Shi ne tambayar da ya mata a tsanake. Baba, ban san shi ba. Amal, ban yi tsammanin ki yarinya yar shekara 17 za ki iya tsara ƙarya da cin amana haka ba. Kin ci amana ta, kin ci amanar mahaifiyarki da take kwance a ƙarƙashin ƙasa. Ba zan taɓa yafe miki ba. A madadin mahaifiyarki nake cewa ba za mu taɓa yafe miki ba. Ki je ga ki ga duniya, daga yau kada ki ƙara cewa ni mahaifinki ne har sai kin samu wanda ya miki fyaɗen. Kin kawo min shi gabana. Ya durƙusa ya bani haƙuri sannan ya tara jama'a ya ce shi ne miki fyaɗen. Idan kuma kika haɗa baki da wani kuka yi haka, to Allah ya isa ban yafe ba. Kallon su Suwaiba da Laila, kallon su Suwaiba da Lailayin waɗanda suka yi jigun-jigun suna kallon baba. Ku fita min da ita a wannan ɗakin. Miƙewa ta Suwaiba ta tashi, ki fita in ji mahaifinki baya son ganin fuskar ki, ni ma bana son ganin fuskar ki, yadda kika san dodo haka nake ganin ki. Ba za mu yafe miki ba har sai mun tabbatar da abin da kika faɗa na cewa fyaɗe aka miki. Ba za ki tabbatar da hakan ba sai kin nemo wanda ya miki haka ɗin. Share zazzafan hawayen da suka sako mata, tabbas ta yi wauta da bata sanar da abin ba tun farko. Wallahi da ta san haka abin zai faru da ta kashe kanta a ranar da ya mata haka ɗin. Rawar azanci da ta yi kuma shine rashin sanin fuskar shi ko ta halin kaka da ta yi, amma ta tabbata da yadda Allah tunda babu haƙƙinta a ciki sai ta nemo shi, sai ta tabbatar wa duniya cewa ita ba mazinaciya bace ba. Ki tashi a nan, bana son ganin fuskar ki. Tashi ta fara tafiya tana kallon Aunty Laila wacce ta kauda kanta gefe tana kuka. Fita ta daga cikin asibitin gabaki ɗaya. Hanyar gida ta nufa da kafa tana tafiya tana tunano zancen baba. Zuciya tana faɗa mata yau da mahaifiyar tana raye ba za ta bata ta shiga wannan halin rashin hankalin tashin hankalin ba. Amma duba yanzu tana da shekara 17 ta fara fuskantar ƙalubale da ko wata 'yar shekara 25 ba za ta iya ɗauka ba. Tana isa gida ta yi sallama ciki ciki domin yunwa ya gama cin jikinta. Ita kam sai yanzu ma take tuna yadda take jin cikinta yana motsi a kwanakin nan. Aisha, kika iya zama da mai cikin shege a gidanki baki gane ba? Cewa wata mata da take gefen mama Aisha akan tabarma. Salama kenan. Ai idan na yi magana sai a ce bana son yar kishiya. Uban yarinyar nan har fushi yake da ni idan na faɗi magana akan ta. Sai ya ce ƙarya nake, gashi yanzu ta kunyata shi a cikin jama'a. Mama Aisha dama tana magana tana ɗaura zani, ta yi shirya tsaf za ta tafi asibiti. Amal ba ta yi magana ba, ɗakin ta kawai ta shiga ta kwanta akan katifa. Tunani kala kala yana shiga zuciyarta, ganin an jefa mata wayar ta yasa ta ɗago daga kowaye. Ganin Mama Aisha ta riƙe jikin ƙofa hannunta riƙe da food flask ta ce, gashi tun ɗazu sai saƙonni ake turo miki, sannan ki shirya anjima ko kin ki ko kin so za mu je a zubda cikin nan, dan ban isa ki zauna min gida da shege ba ko shegiya ba. Ku zo ku bi ku mamaye min gida ba. Tafiya ta tana mita da baƙaƙen maganganu. Amal buɗe wayar ta, ganin sako daga Abida yasa ta buɗe, duk da ta san dole ne saƙon ya ƙara mata tashi hankali, amma babu yadda ta iya. Mun gode Amal, kin nuna mana asalin halin talaka. Dama ƙawayen mami suna faɗa amma ba mu taɓa yadda ba domin mun ɗauki amana mun danƙa miki. Gashi kin samu a kunya, kuma wallahi tunda kika jawo yayan mu ya kwanta asibiti ke ma Allah ba zai bar ki ba. Allah ya ji tsakanin mu da ke. Mami tana gaishe ki, ta ce ta gode sosai. Wasu zafafa hawaye masu ɗumin gaske ne suka fara ƙararowa daga idanunta. Yau da hawaye yana ƙarewa ta tabbata da nata sun ƙare. Tun da idanunta idan ta rufe har zafi yake mata, ga kuma kanta da yake mugun ciwo. Abin mamaki shine idan ta ji cikinta yana motsi sai ta ji sanyi a cikin zuciyarta. Sai ta ji kamar ba ita kaɗai bace ba, akwai wacce ko wanda yake tare da ita. Ɗago soft hannunta ta sa a ƙasan mararta, a hankali ta fara shafawa. Tana jin zuciyarta yana yin sanyi. Ban san mace ce ko namiji ba, amma ko ta wani hali sai na girmar da ke, kuma na haife ki ko na haife ka. Na san ko da kuwa kowa zai ƙi ni a duniya, kai ko ke ba za ki taɓa ƙina ba, don babu ɗan da zai ƙi uwar shi. Na san dai za ka fahimce ni. Wannan kenan. Sannan Ammi Nur idanunta da ke cika da hawaye ganin Amin nata kwance babu lafiya. Ba ta son ganin Ammi ko wani nata babu lafiya, tana shiga tashi hankali sosai da sosai. Salam. Sallama ya ciki ciki kamar wanda baya sanyi. Fuskar shi kana gani kasa akwai damuwa tattare da shi. Karasawa ya zauna a gefen Ammi, gani yadda ta lulluɓa da blanket ya sa duk jikin shi ƙara yin sanyi. Allah ya sani yana mugun son Ammi, baya son abin da zai taɓa lafiyarta. Riƙo hannunta ya cikin muryar damuwa ya ce, "Mami na, ki tashi ga Dr. Bilal ya shigo." A hankali amma ta fara yaye blanket ɗin jikinta. Tashi ta jingina da jikin makekin gadon alfarma da take kai. Da sauri Nabila ya haye saman gadon ya ɗauko fillo ya ɗago kanta ya sa fillon a bayanta. Lumshe ido ta alamar ta gode. Nura akan durowa da yake gefen gado ta zauna ta yi tagumi. Jiya ko bacci ba su yi ba, amma ta kwana tana amai, gashi.
Ta ƙi cin komai. Kallon gefen da take yi kafin ya ce, "Cire tagumin nan." Cire hannunta ta zauna da kyawu, sai dai idanunta suna ta cika da ruwa. Waya ya ɗaga ya ce, "Come in." Shigowa Dr. Bilal ya, "Malama Nur, me ya faru yau baki ya shiru haka ne?" Tsokanar Nur yake a mace ta ɗan sauko daga bed ɗin. "Sorry." Gyaɗa kai kawai ta ya ɗibi jinin ta ya gwaje-gwaje kafin ya fita. Nabil sai da ya taimaka mata ta kwanta kafin ya bi bayan doctor ɗin. Sai da Dr. Bilal ya gama gwada komai kafin ya kalli Nabil wanda ya haɗa gira da ido, sai turo baki yake a shagwaɓe, wai shi idan aka tambaya yana cikin damuwa. Amma kana gani zaka ce shagwaɓa ce kawai ga wanda bai san shi ba. "Congratulations, my friend, mom is pregnant." Cewa Dr. Bilal. Da sauri Nabil ya ɗaga kai. "Are you kidding me? No, da gaske nake, here is the result." Wani irin murmushi Nabil ya saki na tsatsa farin ciki. Amma na da ciki? Ƙwarai kuwa, twins ne, mace kuma da namiji. Nabil ji ya kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya shanye. Cikin murna ya ciro wani makulli a aljihun rigar shi ya ce, "Ga tukuicinka." Dr. Bilal ya ce, "Taki? Haba Nabil. Amma ka ai ni ma na ce, ni ma da a ce wani ne ya faɗa, ai da sai na bashi tukuici. Please, don't do this. Ka karɓa mana, Bilal, kada mu yi haka da kai. Bilal karɓa idan ya san halin abokin nashi yanzu sai ya fushi. Thanks. Fita Nabil ya zuwa wurin motar shi, hannun shi riƙe da maganin da Bilal ɗin ya bashi domin zai taimaka wa Ammi. Murmushi yake yi shi shi kaɗai, jajayen lips nashi su da kansu suke motsi. A hankali fara tuƙi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya daɗe bai ji labari mai daɗi irin wannan ba. Kallon fuskar shi ta jikin madubi da yake maƙale a motar shi. Murmushi ya sakarwa kanshi wanda ya sa ya gefen kumatun shi lotsawa, haɗe da bayyana kyawawan fararen haƙoran shi wanda suke a jere kamar shi ya jera su. Ganin shi yake kamar ya zama wani babba. Babban yaya, duk da yana da Nur wacce ta kasance tana yi mishi biyayya, amma duk da haka yana son samun wasu ƙannan. Wani aka daidai makekin gate na gidansu, gate man ne ya zo ya buɗe mishi. Yana shiga ya fakin da sauri rufe cikin gida, fuskar shi cike da fara'a da jin daɗi. A falo ya ga Ammi sun zauna da Nur, alama ta gaji da kwanciya ne. Da sauri ya je rungume ta yana dariya. Ammi ta ɗan ture shi, "Baka girma kai kan, baka san ba da lafiya ba ne ba. Ka zo zaka ƙarasa ni." Ammi, albishir. Goro, you are pregnant. Wani irin kunya ne ta ji ya mamaye ta. Yaran zamani ba su da kunya ko kaɗan. Waya ce ɗan cikin ka ne ya buɗe ido yana ce maka ciki ne da kai. Ture shi ta miƙe za ta bar wurin. Nura ta buga tsalle ta rungume tana murna. Amma na da ciki, Allah ya sa ta haifo yarinya mace, da ko na samu ƙawa. Ba mace bace ba, twins ne, baby boy da baby girl. Baby girl, yayi magana cikin farin ciki. Ami ture Nur ta ran tare ya fara ɓaci, duk da ta yi farin ciki amma abin da kunya. Abba da ya shigo gidan ya jingina da jikin ƙofar wanda tun ya shigo babu wanda ya lura da shi. To ina kuma zaki? Ana taya ki murna kina ƙoƙarin guduwa? Cikin tsokana da son tasala ya magana. Bata da ta ce, "Abba, hada kai Alhaji, ka bari yara su yi mana." Dariya kawai suka yi su duka. Allah ya raya, amin suka ce su dukkaninsu. Tun daga ranar Ammi bata ƙara ɗaga ko da tsinke ba ne ballantana wani abu. Lallaɓa ta ake a gida ba na wasa ba, musamman Nabil wanda yake matuƙar son ya ga Ammin shi cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Nur ma ba a barta a baya ba, da wanka ji suke yi kamar su yi mata, don gani suke kamar za ta gaji. Abba da baya zama a gida ma yana iya bakin ƙoƙarin shi akan cikin Ammi, duk da dama ya saba da cikin ta yana bata kulawa na musamman, amma wannan yaran shi sun dan taya shi. Anta Akila ma ta ji daɗi da wannan labari ya iso ta. Sai dai mu ce Allah ya sauke ta lafiya, amin. Wannan kenan. Sannan Hafiz, a baka ruwa ne? Baki ya yake budewa a hankali yana kiran Amal. Mami gana kai sa ta ji zuciyarta yana ƙoƙarin bugawa. Hakika ba taɓa cin amana ta kamar yadda Amal ta ci ba. Ba ta taɓa ganin Hafiz cikin hali irin na yau ba. Kwarai babu uwar da za ta so ganin an ci amanar ɗanta. Abin zai mata zafi har ya fi na ɗan ma. Ruwa ta fito a glass cup ɗin da yake gefenta. Ɗago kanshi tana son sa mishi a baki. Kawai da kanshi ya gefe yana kura yana kuma kiran sunan Amal ɗin. Tun jiya haka yake yi musu ko ruwa ya ƙi karɓa. Tana da tabbacin ba na ruwan da yake gudana a jikin shi ba wanda likitoci suka ɗaura mishi ba, da yanzu sai dai a yi labarin mutuwar Hafiz. Kuka ta fara cikin shishiƙan murya ta fara magana. Hafiz, so kake ka mutu ne? So kake ka kashe ni? Idan baka ci komai ba, mutuwa kake son ka yi? Dole ka karɓi ruwan nan. Munib da yake tsaye a gefen shi da Amit sun yi jugum-jugum suna jimamin abin da ya faru. Zuwa ya karɓi kwaf ɗin, ɗago kan Hafiz ɗin ya fara bashi ruwa. Gani ya ƙi karɓa ya sa ya fita a zuci. Motar shi ya shiga bar asibitin. Idan ya tuna yadda abban Hafiz ya bar asibitin cikin ɓacin rai, shine abin da yake ƙara hasala shi. Bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansa Amal. Sallama ya babu wanda ya amsa, kasancewar babu kowa a gidan. Duk sun watse. Jin an yi shiru yasa ya shiga ciki, sallama ya fara da ƙarfi. Jin kamar ana sallama ya sa ta buɗe idanunta waɗanda suka yi mata nauyi. Duk da manyan idanunta har sun kankance, fuskarta ta yi ja abinka da farin mutum. Baccin wahala ne dama ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Kalanta ya wato har ta samu damar yin bacci, ga abokin shi yana can bai ma san inda hankalin shi yake ba. Durƙusawa ƙasa ya alamar roƙo ya ce, "Don Allah, don darajar manzon Allah, ki tashi mu je ki ga halin da kika sa abokina."
Jin abin da ya faɗa ya sa jikinta ya fara ɓari. Kasa miƙewa ta da ƙarfi, ya kamo hannunta ya fara janta. Bari na sa takalmi na, Munif. Ko kallonta bai fara janta wurin motar shi ya wuce da ita. A lokacin Napep ya tsaya. Su baba ne da alama an sallamo su daga hospital. Anti Suwaiba tana ganin ana jin Amal tana turjewa, sai sauri za ta je wurin. Idan kika je, Allah ya isa, Suwaiba. Cik ta tsaya jin kalmar da baba ya faɗa. Lafiyanka Suleiman, kana ganin ana jan ƴarka ka ce idan na je baka yafe ba? To nan za mu tsaya sai ku.